Lobayya, Lobayya, Lobayya. Anti baby sakarai na zo gurinki auren soyayya lobayya. Anti baby ga sakarai ya zo gurinki auren soyayya ku lobayya. Sallama nake a gare ki farin ciki na ƙaunar ki ta shige kalbi na. Lobayya. Na daɗa ina ta jiran ki ki bani amsa soyayyar ki na ruhi na. Lobayya. Gashi mun fito daurin aure abokai na hadda abba ma dangi na. Lobayya. Ga alewa ga goro ni man ka shafa mana fatiya a daddada ƙauna. Lobayya. Anti baby ga sakarai ya zo gurin ki auren soyayya ku lobayya. Na shirin ɗakin bukka ga a ƙauye domin a kai ki hutawa. Lobayya. Ai miki jeren kumbo ɗaki na dan shi ne tsarawa. Lobayya. Kwante ga agushi har da langa ɗakin ki ga sunan ana ta zubawa. Lobayya. Ga turmi na daka har ma tukunya kasko mu dinga suyar komai a lobayya. Anti baby ga sakarai ya zo gurin ki auren soyayya ku lobayya. Kiman abinci na gargajiya a ƙauyenmu kin fi su ai iya girki. Lobayya. Ga dankali har rogo za na kawo abincin kina sa shauki. Lobayya. Za ki ba da mamaki har ma birane ƙauyenmu babu mai kushe ki. Lobayya. Ga kwalliya kin sheka ni ku angwanki za mu zo muna kallon juna a lobayya. Anti baby ga sakarai ya zo gurin ki auren soyayya ku lobayya. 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 Anti baby ga sakarai ya zo gurin ki auren soyayya ku lobayya.
Zana yarda miyo aure da ni da kai tabbas amma akwai shardaina.
Lobayya.
In kana so ni ko zan gaya maka domin za ka gane dukkan nufina.
Lobayya.
Ga dukkanin shaida za mu kulla soyayya har ma mu je ga nufina.
Lobayya.
Sakarai ka shirya ne? Zana baka duk sharaɗaina a lobayya.
Anti baby ga sakarai ya zo gurin ki auren soyayya ku lobayya.
Za ka yashe nafin ƙauyenmu a duka sa'a babu wanda zai karɓe ka.
Lobayya.
Za ka jijjige min dala har da goron dutse batun da nai ba shakka.
Lobayya.
Tabbas in kai wannan aure na ni da kai ba na shakka.
Lobayya.
Sakarai ko ka shirya? Sai mu je mu fara wannan a lobayya.
Anti baby ga sakarai ya zo gurin ki auren soyayya ku lobayya.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani? Allah matsiyaciya kawai. Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.